Yau kan maganan malamai da yanda ake taɓa mutuncin malamai a wannan ƙasan. Wato, dukanmu mun san abin da ya faru, ina zaton cikin Ramadan ko bayan Ramadan, na wani daga cikin jagororin malamai da wasu daga cikin matasa suka yi wani bincike suka fito da shi, abubuwa dai da yawa suka faru. Ina son mu gane wani abu. Ka kaddara ban ma san malamin ba, ban san sunansa ba ne. Ka kaddara haka. Ba zan yi magana ne akan wane ba. Zan yi magana ne akan institution ɗin da yake wakilta. Ina fatan mun fahimta. Mu'assasar da yake wakilta. Ya kamata mu gane, dole ne mu mutunta wasu mu'assasat domin mu zama al'umma mai mutunci a idon duniya. Yanzu in aka je fada, kaga mutum a shekaru ya girmi sarki, amma sunan shi ɗan sarki. In ya zo fada, ya tankwashe ƙafa a gaban sarki, ko sarki ya aike shi ya tashi a guje ba ma takalmi. Me yasa duk ake wannan? Bayan duk bature ya zare wa masarautunmu abin da yake zaton zai iya zarewa. Abin da yasa ake wannan, saboda mu'assasar ce muke son mu kiyaye. Muna son mu kiyaye ginin al'ummar mu ne. Wanda idan ba wannan tsarin, ba wannan jagorancin, ba wannan shugabancin, to al'umman za ta yi arha ƙwarai a wajen waninta. Har wanda suke ganin sun waye, sun ci gaba, Turawa da sauransu, za ka je ka samu wanda suke da tarihi na masarautu suna iya ƙoƙari wajen kiyaye wannan masarautun da kiyaye masu mutuncinsu. To wajen da mutuncin masarauta ya samo asali, daga nan mutuncin mu'assasan malanta ta samo asali. Saboda haka ‘yan uwa, mu fahimci wannan da kyau don Allah, mu mutunta mu'assasar malanta, mu mutunta mu'assasar malanta, saboda akwai wani abu, shi illansa ba ta da alaƙa da ɗaiɗaiku. Inda illan za ta shafi ɗaiɗaiku ne kaɗai ta tsaya a kansu, babu damuwa mai yawa. Amma idan ya zama illan zai shafi mu'assasa ne, to yana da kyau, za ka ga abubuwa da yawa, da yawa addini yana tsanantawa a kai, saboda maslaha ce. Yanzu ko maganan mazhaban Ahlus Sunna da suka tafi akan cewa wanda ya karɓi mulki ko da kwata yayi ba za a yaƙe shi ba a kwata, da sauran maganganu da suke tattare da wannan wanda almajiran ilimi sun sani. Ai sun yi wannan maganan ne don kiyaye mu'assasar. Suka ce kuma a bi shugaba ko da fasiki ne, in ya zama shine shugaban al'umma, a yi masa biyayya, matukan ba cikin saɓon Allah ba ne za a yi masa biyayya ɗin. Duka wannan don kiyaye mu'assasa ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu sani mu'assasat na addini, wato wanda ya jingina da addini ko ba malamin ba ne, in dai da sunan addini yake wakiltan al'umma, to da Allah mu mutunta shi da nufin mutunta addinin. Mu ƙyale shi da halinsa. A binciken kuskure, idan mutum ya yi wannan, ba yana nufin kuma ina nufin ya sami mana'a ya aikata abin da ya so ba. Ba na nufin haka. Kuma ba na goyon baya malami ko mai wakiltar mu'assasan addini ya arhantar da ita, ya sauke ta ƙasa ƙwarai zuwa abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da idan Abdullahi ko Abdurrahman suka yi babu laifi. Amma ko da ba haramun ba ne a shar'ance, to amma ga malam zai iya zama haram. Shine abin da Bahaushe ke ce ma ana barin halal don kunya ko? Ga malam zai iya zama halal, haram. Bai dace da malam ba ko jagora a addini a riƙa ganinsa a ofisoshin gwamnati yana zuwa neman abubuwan duniya. Bai dace da shi ba.
Kuma abin da yasa bai dace da shi ba, saboda mu'assasan da yake wakilci. Inda kan kansa ne, to kuma ba yanda zai iya zara shakhsiyansa ya ce ai yanzu nan na zo ne a matsayina na Abdulrahman, ba na zo a matsayina na shugaba ko liman ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa wasu abubuwa da yawa tun da ka yadda ka karɓi wannan mas'uliyan, to dole ka yi haƙuri da su. Ba dan ba su haramta gare ka ba, a'a, sai dai don kana kare wa mu'assasan da kake wakilci mutuncinta da girmanta. Malamai baya nufin ba za su yi sana'a ba, amma su yi sana'o'i wanda ba zai kai zuwa ga taɓa mutuncinsu ba. Idan ya zama sana'a yawanci rigingimu na shiga cikinsa, ko da malami yana so, ko da malami yana so, ya kamata ya haƙuri da shi. Ya kamata ya haƙuri da shi. Idan ya zama sana'a wanda yana kaiwa zuwa ga zubar da mutunci, balle irin su kwangila da meye da sauransu. Kwangila bai dace da malami ba ta kowace fuska, saboda mun sani kwangila a irin ƙasanmu. ‘Yan kwangila su yi haƙuri, amma gaskiya ne. Ƙazantaccen abu ne. Ƙazantaccen abu ne. Ba a ci sai an kawar da kai. Saboda na taɓa faɗi, na ce 70% wani babba, babba ƙwarai, wanda in ya faɗa to authority ne a wannan layin, ya ce min a'a, 100%. So ka cire wani 30 da ka rage. Cewa duk wata kwangila da ake bayarwa a ƙasar nan to akwai cuwa-cuwa a cikinta. Akwai wani kaso da za a ware don wani, akwai wani abu dai na magu-magu na rashin gaskiya. Duk wata kwangila da za ta fita daga gwamnati, na ce 70%, ya ce kar ka ɓata lokacinka, 100%. In za a baka kwangila, da tun ana ma 10% ne ake cewa ko me, aka yi ta ƙara percentage, yanzu an wuce nan. Yanzu zuwa za a yi, za a ba kwangilar ruwan nan, an sani ruwan nan kuɗin shi naira 10 ne. Za a ce to za mu baka kwangilar ruwan nan a naira 30 ko 40. Ka je ka dawo mana da 30 ko 20. Kai kuma ka je ka san yadda za ka kara cewa a naira 30 ko 40 ka kawo ruwa. Ya rage naka. Ba ruwanmu. 30 ɗinmu kuma ga yanda za ka yi ka kawo mana. A haka fa ake kwangila yanzu. A haka ake yi. To kaga ai malami bai kamata ya shiga nan wajen ba. Ko ba haka ba, wajensa ba ne. Banda wasu abubuwa na ƙazanta banda wannan da ke tattare da abin. To amma ya mu'assasa ta addini za ta yi? Ni a fahimta ta, babu laifi malami ya nema wa mu'assasan addinin da yake wakilta abubuwan da ba haramtattu ba ne ko shubuha ba su yawa a ciki ba, ko da zai amfana cikin neman. Da yanda muke damuwa da ƙarfafa kanmu, da yawa daga shugabanni a cikinmu sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta arziki. Ban san ko an fahimce ni ba. Sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta, wato mu'assasan addinin da suke wakilta sun yi amfani da sunanta, sun azurta kansu ta yanda sun fita ma ita kanta mu'assasan arziki. To kaga wannan ai a bayyane yake cewa ci da addini ne. Ko ba haka ba? Babu laifi idan za mu nemi hanya domin akwai abu da yawa da mutane da yawa ba su sani ba. Abin da zan faɗan nan duka ina da yaƙini a kai. Ana yawan tuhuman malamai ne cewa malamai sun cika bara ko kaza ko suna kaza. Ban ce ba su yi ba, suna yi, da yawa daga cikinsu suna yi. Suna abin da bai kamata ba ƙwarai wajen zubar da mutunci wajen 'yan siyasa da attajirai da sauransu. Kuma da sun san in sun tashi, bayan sun tashi, abin da ake faɗi a bayan idonsu, manyan da suke zuwa suna girmama suna duka masu ma. Da sun san bayan sun raka su sun buɗe masu ƙofan mota sun shiga sun tafi, abin da suke dawowa cikin jama'an su su faɗa, ƙila da ba su ƙara dawowa ba. Da yawan su ƙila da ba za su ƙara dawowa ba. To amma abin da nake so in ce, har a haka, mu'assasat ɗinmu na addini na musulunci su ne koma baya, koma baya ƙwarai cikin amfana, ba fa ina magana cikin arzikin ba ma, Cikin amfana da mu'assasat ɗin da jagororin mu'assasat ɗin, cikin amfana da duk abin da yake zuwa daga gwamnati. Akwai wani abu da kamfanin man Najeriya take yi, ban san ko an daina ba. Kawai a zaɓi mutum, sai a sa mashi suna, sai a ce sai a nemi wani mai ɗaukan mai, mai irin lifting oil ɗin nan, sai a ce kaga wani ma'aikacin NNPC yana ɗaga mun kai, ya san abin da zan faɗa, amma ba zan ƙara kallon shi ba dan kar a gane. Sai a sami wani mai lifting oil ko wani abu, sai a ce to wane wane shine sponsor ɗinka, duk in ka ɗaga mai yana da kaza percentage, yana da ɗan kaza daga cikin kuɗin da za a biya ka, kuma kamfanin man kawai za ta ware, sai dai shi wane sponsor ya ga alert kawai. A sani na, in ba a bana aka sa ba, babu malamin addinin musulunci ko ɗaya da ya taɓa amfana da irin wannan damar. A sani na, ai ba maganan halal ko haram nake yi ba. To bari in ce ba wata mu'assasa, ba haram ba ne in an sa shi akan ka'ida. Babu wata mu'assasa ta addini da sunan mu'assasan addinin musulunci ko ɗaya da ya taɓa amfana da irin wannan dama. Kuɗin ba ƙanana ba ne. Ban ce ba musulmi da ya amfana ba, akwai musulmai da yawa. Amma babu malamin addini ko mu'assasa ta addini da ta taɓa amfana da irin wannan. Amma in ka je ka kalli ƙa'iman masu amfana, waɗanda ba musulmi ba, to ƙila 60% mu'assasat ne na Kirista na addininsu. Cocin wane kaza shine sponsor ɗin abu wane, cocin wane kaza shine, cocin wane kaza shine. In za ka ƙirga kwangiloli da ake bayarwa, da wahala, da wahala cikin duk kwangila 100 da za ta fita a ƙasar nan baka sami ɗaya ko biyu ko uku ko biyar ko 10 da wata coci za ta amfana da wani abu daga cikin wannan kwangilan ba. Ta haka ne manyan churches a ƙasar nan suka zama, kamar yadda wani ya taɓa faɗa min, akwai coci aƙalla guda shida wanda kowace ɗayansu in ka haɗa duka manyan ƙungiyoyin musulunci wanda suka fi girma a Najeriya guda shida, in ka haɗa su tare waje ɗaya, to ba su kai wannan kowane cocin ɗaya ƙarfi na tamkini na duniya. Kowane ɗaya daga ciki ya fi ka haɗa manyan guda shida, ka haɗa su waje ɗaya, kowane ɗaya daga cikin waɗannan shida. Da haka ina ganin abin da duk nake so in faɗa, malaman addini, in ka zama malamin addini, to ka mai da kanka waƙafin mu'assasan da kake wakilta. Ka bayar da kanka, musamman an shugabantar da kai, kai shugaban ƙungiya kaza ne, ko kai shugaban mu'assasa kaza ne, to ka bayar da kanka waƙafi ga wannan mu'assasan. Ka sani abin da kake samu ba naka ba ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ibn Lutbiya, me ya faru? Ba dawowa ya ce wannan naku ne ya Rasulullahi, an bani in kawo muku, wannan kuma nawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ya hau minbari ya huɗu ba musamman kan Ibn Lutbiya. Ko an fa bashi ne albarkacin zuwa ɗan saƙon manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsaya a gidan uwaka da ubaka mana, kaga in za a kawo maka. Ta ya za ku zo ku riƙa cewa an ba wannan na addini, wannan naku? Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, halla qa'ada fi baiti ummihi wa abi, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba fi baitihi huwa ba. To me wannan yake nuna mana? Mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Babu laifi, babu laifi ka rayu a cikin waƙafi. Ina da mu'assasa ta yi ƙarfi, taka ce, kai ka assasa ta, kai ka kafa ta, kai wa kanka albashi a ciki, babu laifi. Amma malaman addini su sani tunda suka ɗauki wannan rigan, to abu da yawa akwai halattattun abu, shari'a bata ce haram ba ne, amma kujeran da suke kai ya haramta musu shi. Kuma da za mu ɗauki wannan kishin da wannan wato kishin addinin da wannan sura, ƙila da lamarin addini tamkin ɗinsa, kafuwansa, ƙila da ya wuce yadda yake yanzu. Ƙila da ya wuce yadda yake yanzu. Kuma a taƙaice, kuma a ƙarshe mutuncin ma na masu dangane da shi, shi ma ƙila da ya wuce yadda yake. Idan ka yadda ka zama malami, to dama kai baka bi layin Dangote ko BUA ba.
Kimanka ba ta cikin wai gidajenka da yawan gidajenka ko yawan.